Kiran shi Abdulkarimu Sammani. Shi kuma a nan Abdulkarimu Sammani ya ce, "Shehu Tijjani, zauna, zan rina ka kwana ɗaya." Ai kwana 3, ya ce a'a. Kwana 2, ya ce a'a. Kwana 1, ya ce a'a. Sai ya ce yini 1, ya ce a'a. Ya ce kai, ba ni ma awa 1, ya ce a'a. Ni ba wanda zai rina ni sai manzon Allah. To a nan da ya gama, ya dawo, ya zo Makka, ya dawo, ya zo Misira. Daga Misira sai ya bar kuma Misira, yana so ya koma ƙasansu. Sai dai wani gari da ake kiran shi Abisan Guna. Sanguna, ga wani gari kuma ana kiran shi Ƙasar. Tsakanin Ƙasar da Abisan Guna ba nisa. Shehu Tijjani a nan tafiya ya ishe shi, sai kawai ya zauna yana hutawa, yana karanta wadduha wallaili za saje ma waddaka rabbuka wa ma qale wala lakhiratu khairul laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Zai ci gaba, sai Annabi ya bayyana mashi. Annabi na bayyana mashi, sai a nan Shehu Tijjani sai ya kalli Annabi ya haka, ya kalli Annabi ya haka, ya kalli Annabi. Sai Shehu Tijjani ya ce, "Ah, ya Rasulallahi, menene?" Annabi ya ce, "Ka zo inda ijaba yake, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, kai kuma za ka wuce? Ka roƙi Allah." Sai ce Allah, sai ce, "To ya Rasulallahi, idan na roƙi Allah, wa zai mu amin?" Annabi ya ce, "Ni zan maka amin." Ka girma, ka duba ka gani, wali na addu'a, Annabi na amin. Ai ka girmama wannan addu'a. To anan ne fa Annabi ya ga Shehu Tijjani, ai Shehu Tijjani ya ga Annabi kurukuru. Sai ya ce, "Shehu Tijjani, duk wuridin da aka baka ka bata. A yau ana shehuka wa ana murabbika wa ana mu'addibuka wa ana ustazuka. Duk wani waliyi ka bata." Shehu Tijjani aka ba shi ɗariƙa lokacin shekaran shi 46. Shehu Tijjani dari ai eh ka je kai ta yi. Sai Shehu Tijjani ya ce wa Annabi, "Ba zan karɓa ba, meye matsayina in na karɓa?" Sai ya ce, "In ka karɓa, wannan matsayinka kai ne kofan tsira na dukkan mai sabon Allah, amma da sharaɗi in yana son ka." Kaga sharaɗin muhabba, sai da so. Wa alqaitu alayka muhabbatan, sai da so. In ba so, komin da amfani ba. To daga nan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai shiga wasu a ɗariƙa. Annabi ya ce, "Karka damu, wanda zai ƙaryata ka ya ƙaryata ka, ka ba shi ɗariƙan. Amma zan gaya maka abu ɗaya, kaga wannan ɗariƙan naka, da uwan shi da uban shi da uban uban shi da uban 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 shi da uwan shi da uwan uwan shi da uwan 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 shi da surukan shi da makotan shi, duk za su shiga aljanna bila hisabin wala iqabin." Da Allah, da me za mu biya Shehu Tijjani? Istighfari bai ce ka zo kai ba, wai ya ce ka zo ka sai rogo ba. Salatin Annabi ya ce ka zo ka yi, ba ya ce ka zo ka tauna a gushe ba. Zikiri ba ya ce ka zo ka yi, ba ya ce ka zo ka ci buredi ba. Kai ka tabbata istighfari, salati, la ilaha illallah a lahira ne za su yi maka amfani, ba a duniya ba. A nan duniya in ka ci gyada, ka ci rogo, ka ci buredi, za ka je masai. Amma la ilaha illallah ba in ka ci ba, kai ma da kankan kana zikiri ko ba ko sai ka ji kwanciyar hankali. Ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Bayan uwa ya ishe ka, ko ba a ce maka ma Shehu Tijjani waliyi bane, ka dubi Shehu Ibrahim kawai. Shehu Ibrahim ba almajirin shi ne. An tambayi Shehu Ibrahim, wai su waye malamanka? Ya ce, "Malamai na guda biyu ne, ɗaya malami na, ɗaya shehi na." Aka ce, "Waye shehin naka?" Ya ce, "Manzon Allah." Aka ce, "Waye malamin ka?" Ya ce, "Shehu Tijjani." Ba dole Shehu Ibrahim waye duniya ba? Shehu Gibrima, Shehu Atiku, Shehu Tijjani Kafanga, Shehu Abdullahi Dandume, Shehu Jafaru.